أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا قدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحيتي للإسلامية المباركة الميمونة، وهي بقولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna farin ciki, muna taya muminai musulmai, yan uwan musulmai farin ciki da zagayowar shigan wannan wata, wata Rabiul Awwal, wanda wannan wata na Rabiul Awwal ita ce shugaban dukkanin watanni, wanda kuma wannan wata ta samu falala ne ba daɗin wai ko daɗinta ba ne ko ta zo ko a garin ko Makka ko 'yan da suna yawan kiranta ba ne, a'a, ta yi suna ne ana farin ciki da zuwanta, saboda a wannan watan ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shugaba jagoran mu, mai ceton mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunda a wannan wata ya zo, to sai sa ta zamana take da falala ake magana akan ta wannan wata, domin ita ce shugaban dukkan watanni. Kamar yadda a kowane rana akwai ranar da ya fi kowace rana, to dukkanin kowace wata, watan da ya fi kowane wata shine watan Rabiul Awwal. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa: "Ahlan bi sultani shuhuri fa innahu nurul uyuni wa rahatul mahzuni." Yace ahlan, lale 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 da wannan wata da ta shiga, domin wannan wata haske ne ga idanuwa. Wannan idanuwa, to wannan watan zaka ga ta koma ma idanu haske da kuma rahama ga mai tsoro da firgici. Wannan watan sai ta zo da shi lafiya, in ji wannan malami. To saboda haka wannan wata da muke ganin ta babban wata ce mai falala, mai albarka, wanda in za mu tsaya bayani akan wannan wata da fallan da yake a cikinta sai mu kai safe, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wasa ba ne. Kaga ba akan watan fa ake magana ba, kaga kamar ana maganar manzon Allah ne. To kuma maganar manzon Allah baya karewa, a ji wannan ne, a ji wannan. To kuma manzon Allah wannan watan ya zo, to ko kaga za a cika bayanai. Wanda kuma daga cikin falalan wannan watan ya zo a cikin Bidaya wan Nihaya na Malam Imam Ibn Kathir, ya ce shedan a gurare huɗu ne taɓa yin kururuwa. Ya ce na farko, lokacin da Allah ya umarce shi da ma Annabi Adam sujada ya ƙi, sai Allah ya tsine mishi. Da Allah ya tsine mishi, to daga nan shedan ya wani kururuwa, wayo, ya kururuwa mai kyau. To na farko kenan. Na biyu, lokacin da aka saukar da shi daga aljanna, da yana ganin a to ai ko baya aljanna ai kuma bai zo duniya ba, ai bai zo duniya ba. Amma yanzu kaga ba ma shi kadai ba, da shi daga sha Annabi Adam duka aka saukar. Da ya sauka ya ƙaga wani kururuwan, ya ƙaga wani kururuwan na biyu. Na uku, lokacin da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a wannan wata na Rabiul Awwal da ya zagayo, muna farin ciki da shigan wannan wata. A wannan watan ma shedan ya yi kururuwa. Sannan sai lokacin da aka saukar da Suratul Fatihatul Kitab, shedan shi ma din ya yi kururuwa. To ko kaga tun da shedan ya yi kururuwa da saukar wannan sura, da saukar wannan wata da ta zo, zuwan wannan wata har aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan wata, shedan ya yi kururuwa, kaga bai ji daɗi ba kenan. To ko duk wanda wannan wata ta shiga bai ji daɗi ba, bai yi farin ciki ba, to ko saboda haka yana da cikin ƴan uwan shedan. Tunda shedan ya yi baƙin ciki, kai ma kai baƙin ciki, to ka koma ɗan uwan shedan. Shedan ya baƙin ciki, ka yi baƙin ciki, ka koma ɗan uwan shi. Amma shi shedan ya yi baƙin ciki, kai kuma wannan wata ta ƙara zagayowa sai kai farin ciki, to kam ka kai baka da cikin ƴan uwan shedan, saboda shi baƙin ciki ya kai farin ciki kai. Sai sa muke farin ciki da shigan wannan wata, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan wata ya sauka. Wanda kuma an rawaito cewa Muhammad bin Ishaq ya ce lallai akwai wani Hisham bin Urwatu yana ba da labari, ya ce ya ji daga Sayyidatina Aisha, je Sayyidatina Aisha ta ce akwai wani Bayahude wanda zike zuwa garin Makka da abun sana'an shi.
Sai sana'an shi ya gama, an samu riba, an samu kuɗi, an samu kuɗi iya samu, sai ya tattara ina shi ya tafi garin shi. Ana cikin haka sai wata rana ya zo garin Makka ba sana'a. Wata Rabiul Awwal ta yi, da Rabiul Awwal ta yi, sai tare mutane, sai ya ce ya tara mutane Yahudawa, sai ya ce wai dan Allah a kira mishi Qurayshawa. Dama shi bai Yahudi ne, sai ce a kira mishi Qurayshawa. Da aka kira su tas, dama masanin Yahudawa ne littattafansu, da ya san manzon Allah a Rabiul Awwal zai zo. To tana yi sai tara su, sai ce wai shin an haifo ni ɗa namiji a daren ku, a daren Rabiul Awwal? Suka ce gaskiya ba sani ba. Ya ce ba a haifi wani namiji guda ko da daddare ba haka? Shi da ko aka faɗa mishi an fara da dare a faɗa mishi. Suka ce gaskiya ba sani ba. Ya ce su dai bincike. Suka ce ba matsala. Suka bangatsa ana ta bincike. Can da aka bi ta Ƙuraisha, aka ji labarin gidan sai da tuna Amina ita ta haihu da daddare, ta haifa namiji wannan wata na Rabiul Awwal cikin daren shi. So aka je aka ce mishi gashi ga dai yanda aka ji labari wata ta haifi ɗa da daddare namiji a wannan daren Rabiul Awwal. Ya ce a kai shi, ana kai shi, ya ce a fito mishi da ɗan. Dama shi ya san akwai stamp na annabta aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lallaban da aka sa mishi aka lulluɓe shi, mutum ne yayi yana yayi wa sai ga wannan khatimatin nubuwa. Mutum ne yana gani a take anan sai faɗe su. Can aka yi fami shuga, aka ga mutum ya tashi. Suka ce eh, ya haka, ya haka, kai fa ka ce mana wannan ka ce a faɗa maka wanda ta haifu, kuma gashi an faɗa maka, kuma yanzu ka zo kai ka ga sai ka ce ka ga wani adani kai ƙasa. Sai ya ce a'a, wallahi wallahi annabta ta tashi a cikin Banu Isra'ila. Ai dama ai shi waye mai hude ne ba nasara. To dama shi dai tunanin shi a nan za a aiko ha. Malamin kan ce ai annabta kuma ta tashi a Banu Isra'ila, kuma ya san shine annabi ƙarshen zamani. To ko su kuma an yanke su kenan, an yanke su. In daga nan ya ce ai wallahi annabta ta ƙare, ta yanke a Bani Isra'ila, sai sa ya faɗe su ne. To kam kaga fallan zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka in za mu bayani lokuta za su wuce ne, wanda wai ba ma wai bayan zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ne aka yabe shi ba, tun kafin manzon Allah ya zo duniyan aka fara yaban shi, masoyan shi suka fara yaban shi, kamar irin su Haqiqatu bintu Naufal. Ita ƴan uwa ce na Waraka bin Naufal, Waraqatu bin Naufal, ita ƴan uwa shi ne. To ita ɗin ta yabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zo duniya. Ta ce alayka bi ahli zuhrata haisu kanu wa Aminatu allati hamalat gulama. Ta ce yana gare ka, ta yake faɗa wa Abdullah, yana gare ka misaga da ahli zuwata duk inda suke, domin sai da tuna Amina ita ta ɗau ciki da fiyayyen halitta, shine wannan gulaman ɗin annabi Muhammadu. Ta ce fa kullu khalqi yarjuhu jami'an yasuddu an-nasa mutajjan imama yarahu an-nasa min nurin safahu fa yazhaba nurahu anna zulama fa yahdi ahla Makkah ba'da kufrin wa yafridu ba'da zalikum siyama. Allah, annabi Muhammadu tun kafin ya zo aka fara yaban shi. Kuma bayan shi Fatimatu bintu Mura ta yaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ta ce walamma hawat minhu Aminata ma hawat hawat kulli fakhrin ma li zalika sani. Kamar dai manzon Allah ba za a samu ba. Sai na Amina ta tarar da wannan, kowace ta yi nata, wannan ta wanda ma da can wani mai kaza, amma sai da tuna Amina ta tashi ita dukkanin wani falala duka ta tarar, kuma ba a isa ai wanda kuma na biyun irin wannan ba. To kaga tun kafin manzon Allah ya zo wannan duk dan wa aka yi? Dan annabi Muhammadu, saboda zuwan shi ai shi aka ɗau cikin nashi, to shi ake yaba ai. Wannan ne Abu Talib ya ce wa shuqqa lahu min ismihi liyujillahu wa zil arshi mahmudun wa hadha Muhammadu, annabi Muhammadu. Hagan Allah sai sunan shi Mahmud, annabi Muhammad shine kuma Muhammadan abun godewan. Saboda haka kaga kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma din ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun kafin manzon Allah ya zo duniya.
To ku kaga na suban manzon Allah, su ma suna alfahari da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi shi ma ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don nan ne sai da tuna Amina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a tun kafin ya zo duniya daga dukkan kowane shari. Ta ce uizuhu bil wahidi min kulli sharri hasidin wa kulli khalqi ra'idin min qa'imin wa qa'idi an sabi anidin an fasadi jahidin min nafi'in min nafisin aw qa'idin wa kulli khalqi maridin. Saboda Allah ya tsara manzon Allah, tana roƙon Allah ya tsara manzon Allah daga dukkan sharrin mai asara ko sharrin mai sa ido da wayannan dukkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addu'a shi ma kafin ya fito duniya da baituka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan addu'a. Kuma kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Abdul Muttalib shi ma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu waƙoƙi ya ce: Alhamdulillahi allazi atana hadha al-gulam at-tayyib al-aqdani qad sada fil mahdi ila al-gulmani qad sada fil mahdi ala al-gilmani wa izuhu bil baiti zil arhami. Yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a shi ma din da Allah ya tsare shi yake nufi, wa izuhu bil baiti zil arkani, Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mahaifiyar shi, kakan shi sun mishi addu'a daga dukkan kowane irin sharri, Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ina ga uwa uba zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wasu sebin manzon Allah, wa'annan sebe shi, wa'annan sebe shi, wasu yaƙin wa'annan sebe shi. Allah ga as dai daga cikin su akwai irin Hassan bin Sabit, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa ahsanu minka lam taku qattu ayn wa ajmalu minka lam nisa'u. Yace ya Rasulullahi, wani dai wanda ya kai ka kyau, ido ban taba ganin wanda ya kai ka kyau ba ya Rasulullah. Kuma mafi tsarin sifa kaman ka ba matan da ta taba kan wanda yake da kyan sifa da komai da komai kaman ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba wannan mata in ba sai da tina Amina ba. Sannan ya ce kuliqta mubarri'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace ya Rasulullahi, an haife ka ka kuɓuta ga dukkanin kowane aibi, ko da mana kanka yana da wani abu ko wani aibi ko wani jiki, duk baka da wannan, komai naka a cike ki tab ya Rasulullahi. Ya Rasulullahi, an halicce ka kaman kai ka ce a halicce ka, kamar yadda kake so aka halicce ka. Kuma ka ce ga yanda za a maka idan ka, ga yanda za a maka hancin ka, ga yanda za a yi tsawon ka dan daidai, kamar ya Rasulullahi kai ka faɗa duk yanda za a maka. Saboda yanda siffar manzon Allah ta zuba straight, ba wani mai kamar wannan. In ba sai da tuna Amina ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ta kawai ta tare da duk wa'annan matsayin. Kawo ku duk wannan a wani wata ya faru? A watan Rabiul Awwal, watan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo. To saboda haka sai sa muke farin ciki na zuwan wannan watan. To saboda haka duk wanda za su yi bakin ciki su kare wannan bakin cikin nasu, saboda idan sun kara bakin cikin su sun koma ƴan uwan shaidanu. To mu Allah ya tsare mu daga wannan bakin cikin, sai sa muke farin ciki da shigan wannan wata. To wanda bayan haka da wannan ne malami Kamal Farahi yake faɗa a cikin littafin shi, ya ce an waito daga Sayyidatina Amina radiyallahu anha, ta ce lokacin da ta ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ɗau cikin shi ne a watan Rajab. Ta ce kuma lokacin da na ɗau cikin shi ina cikin wani dare ne wanda daɗin bacci ma nake ji, amma irin waɗanda sun ɗau cikin suna wayo, a ita daɗin ma bacci take yi lokacin, kaga cikin sukuni ta yi wannan baccin. Ta ce tana kwance kawai sai ta wani mutum ya shigo mata ɗaki, ga ta a zo ne, ba ita ke gaisawa ba shi wannan mutumin. Wannan mutumin shine Annabi Adam. Ita da take zaune da zai gaishe ta ba kuma ita take gaishewa ba, kawai ya zo yana ta cewa marhaban bika ya Muhammad, marhaban bika ya Muhammad. Sai ta yi mamaki ta kalle shi, ce a to yanzu wai da ita da ɗan ciki wanne za a mawa haka? Ita za a gaishe ana wani marhaban bika ya Muhammad. Sai ta ce wannan mutum, to a to man anta, wai kai wannan bawan Allah kai waye kai daga tsaya kai kana ta marhaban bika ya Muhammad, marhaban bika ya Muhammad? Sai ya ce ai ni ne Abul Bashari Adam, shugaban dukkanin halittu, Annabi Adamu.
Ta ce, oh, to me kawo ka? Sai ce, na zo ne in miki bishara domin fa innaki qad hamilti bi sayyidil bishra, ke kin ɗau ciki da shugaban dukkanin talikai gaci da mun kaga shi kuma shugaban halittun Allah, shi kuma gashi abin da ya ce, kin ɗau ciki da shugaban dukkanin talikai. Kaga ya shiga ciki kenan, saboda ya san wanda zai zo, Annabi Muhammadu. Sai haka da wannan ne malam mai littafi shi ma din yayi nashi baitin, ya ce da kilbi sharatu ya shabi hatul qamar qad hamiltu bi khairil khalqi bil bushra. Cewa ya ce laki mun ji wannan malam mai littafi ne yana shi waƙa, ya ce yana gare ki bishara ya ke sai da tuna Amina mai kama da wata, shine kamar mai kama da wata. Ya ce hakika kin ɗau ciki da shugaban dukkanin talikai na mutane da aljanu da mutane fa, kaka shayi mutane duka na Allah shine shugabansu. A wata Rajab kenan, daga Rajab sai mai Sha'ban, a wata na biyu kenan, ta ce watan Sha'ban ce zai wani mutum ya shigo mata, shi ma ɗan ka sha zo ne ba ita yake gaisarwa ba, shi ma haka yana assalamu alayka ya rasulullah. Sai ta ce man anta, waye kai? Sai ce ana shi su, ni ne shi su dan Annabi Adam. Eh, ni ne shi su dan Annabi Adam. Sai ta ce ah, to kai ko kai ma din me ka zo a nan? Tunda dai ba a rana ɗaya ba ne, ban da ce ta ga yau, a'a, wata wata. Sai ta ce kai waye kai? Sai ya ce ni ne shi su. Sai ya ce me kawo ka? Ya ce ina miki bishara ne, haƙiƙa kin ɗau ciki da shugaban tawili da hadisi. Da ce kin ɗau cikin shi, shi ne ke na zo miki bishara. Saboda haka lakil bishara tu bin nabi, to wannan annabi nake miki bishara. Da wannan kuma malam mai littafi shi ma ya nashi wannan, ya nashi waƙan, ya ce lakil bishara tu bin nabi allazi sada'at almaruhu wa ata bil hukmi suwari. Ya ce bishara yana gare ki ya ke wani kika ɗau ciki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda sada'at anwaruhu, hasken shi suka sassauko, wanda kuma zai zo ne da hukunci, irin hukunce hukunce da kuma surori, hukuncin shi suna tare da surori ne, zai faɗa, zai kawo sura ga kaza ga kaza, kin ɗau ciki da wannan annabi. Ta ce sannan bayan haka, to a wannan wata na Sha'ban, mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu yake nufin misagai tafiya, misagai je da yi mata wani hidima saboda ta ɗau ciki, ya zai kai ziyara, daga nan ya zo ya ɗan mata wasu hidimomin na yadda ta ɗau ciki. To yana cikin hanyar tafiya, bai rasu a garin Makka ba, sai dai da ya fita garin Makka sai kuma ya rasu. To kaga dama an ce wa man kanat man yatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. To kaga shi ba a nan kasan aka ibo kasan shi ba, sai sa bai rasu a nan ba, sai inda Allah ya kaddara mutuwar shi. To kuma gashi a nan ya rasu. To kaga saboda haka labari ya zo mata, sai ta mishi wasu waƙoƙi, ta mishi wani baituka da kasida. Sai ta ce afa janibul bitaha'u min ali hashimin wajawara wajawaza lahadin akhara fil gama'imi. Ta ce janibul bataha, wani ɓangare daga garin Bataha, min ali Hashimin, daga Bani Hashim, afa bi ma'ana ya dududduge saboda rashin Abdullahi. Ta ce amma shi ya je makotaka ga Lahadi. Me lahadin? A kabari ba akwai shakku, akwai lahadu ba? To ta ce ai ya je ya yi makotaka da lahadu, mutuwa da ta zo mishi kenan, ya rasu an birne shi. Shine a wani take nufi. Ta ce kuma ya rabu da manyan gizagizai, girgije, bi ma'ana da manyan mutane, yanzu ya haɗu da mutuwa. Shine waƙan ta mishi. Ta ce da atul maniyatu da a watan fa'ajabaha. Ta ce mutuwa ya kira shi sai amsa mata, ko ya tafi mutuwa amsa mata, bi ma'ana dai ta zo mishi. Wa ta rutufin nasi misli bin Hashim, Ba a bar wani a cikin mutane ba misalin ɗan Hashim. Ta ce wasu jama'a ne wanda bayan wafatin shi sun zo ya hamilu na sariratuhu, suna riƙe nan ba za ka ce gado ba, tunda shi matacce ba gado yake hawa ba, makara sun riƙo makaran shi. Mutane ne wanda sun yi cunkoso, sun irin dai akwai jama'a masu yawa, ana tunkuɗe ɗaniya, an taru a gurin mishi sallah. To saboda haka shine wannan waƙoƙi da ta mishi, ta ce to idan ya kasance gaya tuhumaniyan, idan ya kasance isa matukan shi mutuwa ce dai ƙarshen shi ta kira shi, to amma ku sani ga kana mudiyan kasiran da hauri. Ta ce shi yana da yawan kyauta, ko da mutu kar ku gan shi aka, yana da yawan kyauta da kuma yawan sada zumunci mahaifin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ai dama yana hanyar je ya zumunci ne da kuma ya siyo mata kayan ɗaukan cikin da ta yi ko na ɗa da wa'annan, daga nan zai biye je ziyara, haɓda yana sada zumunci. To ko kaga ce yana da yawan sada zumunci. Saboda haka an waito cewa lokacin da mahaifin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abdullahi wa wafati, sai mala'iku suka ce ya shugabanmu, haƙiƙa yanzu mahaifin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu, yanzu annabi Muhammad bai da gata, bai da wanda zai rene shi, da wanda zai kiyaye shi. Suna gama cewa haka sai Allah subhanahu wataala ya ce ina, ni zan kiyaye shi, ni zan tsare shi, kuma ni zan rene shi. Duk wani majibincin al'amarin shi, ni zan jibinci mishi dukkanin al'amarin shi. Ba taimako ba ne zan taimake shi, reno ne zan rene shi, wani jibintin al'amari ne sai an faɗa baba duk zan mishi, komai Allah ce zai mishi. To suna ganin ai baban ya ga cikin Allah sarki, Allah bai da wani gata. Allah sai ce ina, ai hadda mafiyan haka Allah ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai da tuna Amina ta ce sannan a wata na uku ka Ramadan kenan ta shiga kenan, sai ta ce bayan haka ta kala hujjati shi ma ɗan rajulin tana zaune a ɗaki, sai wannan sai ka gani kuma wani mutum a Ramadan ya ƙara zuwa mata ɗaki. Ah, to nan mutum ya zo mata ɗaki, sai ta ce tana zaune ita aka gaisar ba, sai ɗan ciki ana ta assalamu alaika ya rasulullah, ya nabillah, sallama ya tabbata ga kai annabin Allah. In dai ce haka sai ta ce ah, to kai ko wannan mutum waye kai? Sai ya ce ana Idris, ni ne annabi Idris. Walakil bishara, kuma sai da tana Amina kina da bishara ya ki Amina, domin kin ɗau ciki dogon nafis da lu'ulu'i abin taskacewa samamme, shine waye annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana ɗauke da wani zinare zaɓaɓɓe, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga a wata na uku kenan Ramadan. Bayan haka ta tambaye shi, amsa mata tambayanta. Daga wannan malami mai littafi shi ma yana shi waƙan ya ce lakil bisharatu ya umman nabi faqad hamilti bil Mustafa al muktari min madari. Ya ce bishara yana gare ki ya mafi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin haƙiƙa kin ɗau ciki da annabi Muhammad zaɓaɓɓe daga Bani Madar. Ta ce wa fi shahri rabi, a wata na huɗu kuma shine Shawwal. Ta ce sannan tana ɗakin ta wani mutum shi ma ya ƙara zuwa mata. Ta ce wannan mutumin yana da haske, a bayyana hasken nashi yake, kana ganin shi yana tunkarwa, kana ganin haske. Yanzu yana assalamu alaika ya habiballah, sallama ta bata a kai masu yan Allah. Ta ce fa qultu, sai na ce man anta, waye kai? Mananta ce waye kai? Kala sai ce ana Nuhu, ni ne annabi Nuhu. Eh, ni ne annabi Nuhu. Saboda ka lakil bisharatu ya Amina, ke kina ya Amina kina da bishara domin ke kin ɗau ciki da ma'abocin nasara da buɗe-buɗe, annabi Muhammadu zai yi Fatahun garuruka da yawa, kashe kafirai na nan garin, na nan garin, in bai ba sabon shi sun har in sun kai kan manzon Allah ne zai buɗe buɗe kuma zai samu nasara na Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisharan da Annabi Nuhu mata kenan. Wannan ma wallafin littafin nan sai ya nashi shi ma dan yace lakil bisharatu bil habibi sayyidina Muhammadan khayra ahlil badi wal hadari. Yace kina da bishara da masoyi shugaba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khayra ahlil badi, shugaban ma'abocin shugaban yan birni da yan ƙauye. Kakka ce ai yan ƙauye ai su bawansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai yan birni ne ko ai yan ƙauye ne tun da manzon Allah ai lokacin a can ai ya fito kaza. A'a, manzon Allah shugaban yan ƙauye ne da yan birni duka, ahlul bari wal hadari. Da aka sai da tuna Amina ta ce wa fi shahril khamis, a wata na biyar Zulqa'ada, ta ce tana zaune a ɗaki, wani mutum shi ma ya shigo mata, ya ce assalamu alaika ya sifatullah, salama ya tabbata a ka ya tsarkin Allah. Sai na ce to mana ta kai ko wannan waye kai? Wanda sai ce ana Hudu, ni ne Annabi Hudu. Sai ya ce walakil bisharatu, kina da bishara sai da tuna Amina, domin ke kin ɗau ciki bi abdal maulidin, da fiyayyen abin haihuwa. Waye fiyan dukkanin abin haihuwa a duniya? Annabi Muhammadu. To kin ɗau cikin wannan wanda shine fiyan dukkanin abin haihuwa, shine bisharan ai. Wannan shi ma malamin littafi yana shi waƙan shi lakil bisharatu bil Bashir sayyidina Muhammadin Muhammadin munqizul ahwabi min saqari. Yace kina da bishara da abun bishara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi Annabi Muhammadu annabi ne mai tsamo masoya daga halaka ko bata, shi ne ke tsamo su. Saboda haka sai da tuna Amina ta ce bisharu sadis, a wata na shida, sannan wani mutum ita ma tana ɗakin ta ya ƙaga zuwa mata, ta ce mai falala mai ɗaukaka. Wannan mutumin mai falala Alhalil mai ɗaukaka ya zo mata ya ce assalamu alaika ya rahmatullah, salama ya tabbata a ka ya harama ya rahaman Allah. In kana so Allah ya rahama a ka, ka dinga Allah dan Annabi Muhammadu. Ya ce to wannan yana ta cewa assalamu alaika ya rahmatullah. Sai ta ce ko kawai kai mananta? Ƙala sai ce ana Ibrahim, ni ne Annabi Ibrahim Alkhalil zaɓaɓɓe. Ƙala sai ta ce ah, da ita lita sharrufuna, ka zo ne don ka faɗa mana wannan zuwan naka wanda kake mai albarka. Ka zo na tare da mu ka faɗa mana ka zo saboda zuwan naka ai yana da albarka. Faƙala sai ce abin da na zo ne in yi bishara. Ta ce to wani bishara? Ya ce ina miki bishara da cewa kin ɗau ciki nabi da Annabi Alkhalil zaɓaɓɓe ba daɗi na Allah subhanahu wataala. To ka gani, to malami littafi shi ma yana shi waƙan ce hamilti ya binatu wa habibin nabi wa qad wa fatil hijratiki bushira ma azzafari. Ce hamilti, haƙiƙa kin ɗau ciki, yabnat Wahab, ya ke ƴan Wahab, ya ƴan Wahab, sai da tuna Fatima, sai da tuna Amina, kin ɗau ciki da Annabi wanda haƙiƙa bayyanan halaranki ya bayyana fa. Shine magana, kin ɗau ciki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Qala sai da tuna Amina ta ce bisharu sabi, a wata na bakwai, shine an ƙara dagowa Muharram. Ta ce wani mutum ya shigo min, wanda wannan mutumin ta ce zumalihin mai kyan haske ga ido, zuwa jihin wa zumali, ma'abocin fiska kyakkyawa da kuma ido. Sai ya ce assalamu alaika ya mana kitabullah, sallama ya tabbata a gare ka ya kai wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi. Da ya ce faƙala sai ta ce man anta, kai waye kai? Ƙala sai ce ana Isma'ilu, ina Annabi Isma'ilu azzabe wanda aka so a yanka ni. Sai ta ce, ya ce walakil bishara, kina da bishara ya Amina, domin faƙada mil haƙiƙa kin ɗau ciki misahibul fadali, Da ma'abocin falala a sahih, kyau ingantacce dan Muhammadu. Wannan shi ma malamin littafi yana shi waƙan, ya ce rahmati, yana shi waƙan bisa ga falala na annabi Muhammad alaihi wasallama. Saboda haka, bayan haka Sayyidatina Amina ta ce a wata na bakwai, ma'ana Safar da ya shiga, ta ce tana ɗaki wani mutum ya shigo mata ya ce, "Assalamu alaika ya khairul ya sallama ya tabbata a reka ya zaɓin Allah." Tunda Allah subhanahu wataala halittu ya zaɓi annabi Muhammad ne. Sai na ce, sai Sayyidatuna Amina ta ce, sai na tambaye shi waye shi, sai ce ana Musa, ni ne Annabi Musa alkalim mai magana da Allah subhanahu wataala. Lakil bisharatu, kina da bishara ya Sayyidatuna Amina, domin ke kin ɗau ciki ne da fiyen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda zai zo da alƙur'ani mai girma. Shine wannan manzo kika ɗau cikin shi. To saboda haka shi ma malamin littafi ya nashi bege akan cewa magana da Annabi Musa ya yi. Sannan bayan haka a wata na tara, shine wata Rabiul Awwal, zagayowar wannan wata ke na Rabiul Awwal, ta ce sannan ta wani mutum ya zo mata yana murmushi, yana cewa salama ya tabbata ga kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hakika zuwan kai kusanto. Sai ta ce, to kai ko waye kai? Sai ya ce ana Isa bin Maryam, ni ne annabi Isa dan Maryam. Kuma walakil bisharatu, kina da bishara ya Amina, fa innahu, lallai shi annabi ne almukarram mai girma, wa rasulu, annabi ne mu'azzama abin girmama. Lakil malam ya ce lakil bisharatu billazi ata bil huda lil alamina fihi muntahal wadari. Malam na shi baitukan ci bishara na gare ki ya ki Amina, kika zo da shugaban masu shiryawa. Saboda haka malam ya ce to wannan ne wata Rabiul Awwal har zuwa ga zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a nan za mu dakata. Fatan Allah ka cika mu da annabi Muhammadu, Allah ka cika mu da san annabi Muhammadu, Allah ka mu annabi Muhammadu fadila, wasila da fadila. Saboda haka Allah ya kawo mana soyayya da shigan wannan wata, akan mu zama cewa ƴan uwan shidanu waɗanda su ne suke baƙin ciki da shigan wannan wata. Saboda haka Allah ya tsare mu daga wannan baƙin cikin, Allah sa mu dinga farin ciki da shigan watan haihuwan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da fatan Allah ya biya ni bukatun, Allah ka zo da Najeriya lafiya. Bijahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu shiga watan wannan lafiya. Allah dukkanin albarkan wannan watan Allah haɗa mu da shi don matsayi da muƙami na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.